وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Barkanmu na wannan takaitaccen shiri da muke yi kowace rana, wato Dausayin Ramadan. A yau muna son mu yi magana kan itikafi a kwanaki 10n ƙarshe na Ramadan. Duk da yake itikafi ana iya yin sa a dukkan kwanakin shekara, to amma yana da matsayi na musamman a ce an yi shi a kwanakin ƙarshe na watan Ramadan. Shi dai abin da ake nufi da itikafi shine lazimtar masallaci. Mutum ya kawo kansa masallaci, ya bar gidansa, ya bar duk ayyukansa na yau da gobe, ya kawo kansa masallaci, ko ta bar ayyukanta na yau da gobe ta kawo kanta masallaci, ta zauna masallacin ko ya zauna masallacin saboda biyayya wa Allah da neman lada wurinsa. Muna fahimta cewa itikafi wani abu ne na kamanta kai ga yanayi na kurkuku. Ɗan adam ana iya tsare shi a gida da ake kira gidan kurkuku ko a wani wuri a hannun jami'an tsaro, cewa ba za a bar shi ya tafi inda yake so haka da kansa ba bisa zaɓinsa ba. To kaga wannan lamari ne wanda yake babba. To Allah Maɗaukakin Sarki cikin hikimarsa wato ya shar'anta wa al'ummar musulmi wata ibada mai kama da yanayi na kurkuku wanda za su yi a bisa zaɓinsu. Shi itikafi ba tilas, babu wajibci a kansa, sai dai kuma in ka shigo shi, to babu shakka akwai ƙa'idojinsa da za ka bi domin ya zamanto karɓaɓɓe a idanun shari'a. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce cikin Suratul Baqara aya ta 125, ya ce: "Wa iz ja'alna al-baita mathabatan linnas." Ka tuna ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da muka sanya ɗakin nan na Ka'aba mathabatan linnas, a matsayin wuri da mutane suke kai kawo, suke ta son zuwa, sawa'un mutanen Makka ko mutanen da ke wajen Makka. Wa amnan, kuma wuri wanda yake amintacce, wuri ne da aka yi cikin aminci, aka hana yaƙi cikinsa da tashin hankali da sauransu. Wattakhizu min maqami Ibrahima musalla. Saboda haka ga umarni daga Allah cewa ku riƙi wurin nan da ake kira maqamu Ibrahim, wanda yake yana gabas da ɗakin Ka'aba, yana dab da shi ta ɓangaren gabas, ku riƙe shi wurin sallah. Wa ahidna ila Ibrahim, sannan mun danƙa alƙawari ga Annabi Ibrahim wa Ismail, da Annabi Ismail, muka ce da su su biyun, an ɗahira baitiya lit-ta'ifin, ku tsarkake wannan ɗaki nawa na Ka'aba, lit-ta'ifin, saboda masu ɗawafin, masu ibadar ɗawafi a kewaye ɗakin, wal akifin, da masu ibadar itikafi cikin masallacin haram, war rukka'i sujud, da kuma masu ruku'a da masu sujuda. Don wannan ku kyautata ɗakin. Kenan cikin wannan aya ana fahimtar mashru'iyyar, wato shar'anta ibadar itikafi. Har yanzu Allah Maɗaukin Sarki ya ce cikin wannan sura aya ta 187, ya ce: "Thumma atimmu siyama ila layl." Daga nan wato sai ku cika azumi zuwa dare, ma'ana za ku ɗauki azumi tun daga hudowar alfijir, ku ci gaba da yin azumin har lokacin da rana ta faɗi. Shine ma'ana atimmu siyama ila layl. Wala tubashiruhunna, kada ku kusanci iyalanku ko ku rungume su, wa antum akifuna fil masajid, alhali kuna itikafi cikin masallatai, har zuwa ƙarshen aya. Mahallin shahid, wannan aya ta tabbatar da mashru'iyyar itikafi ita ma. To saboda haka waɗannan suna daga cikin hujjojin itikafi da suka zo cikin Alƙur'ani mai girma. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, ya mana gamkatar, ya karɓa mana ibadunmu. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.